Ɗan ƙasa ce wata sabuwa daga can Nijar take, mai zafi ce. Awo. Ko da mun ga ashe Faransa na cewa tare da Nijar, duk sharɗin Nijar take son ta aza, to ta faɗa mata za ta aza, za ta bi don ta dawo a ci gaba da aiki da Nijar. Wato ashe ganin ta yi su Baba Cani suna tasowa daga ɓoye. Kwatsam sai muka ga zamanto cikin Conseil des ministres jiya, muka ga wasu société zamanto wanda an kafa na Niger. Yanzu kenan Niger ma bancin yanzu tana tace petrol ɗin daga ciki. Niger za ta iya tace abin ga miske suna, za ta iya exploiting uranium ɗinta, wato da kuma société na 'yan Niger na cikin gida. To shi mu ce masha Allah. Uranium ɗin ga zamanto da ke nuna Niger a duniya, aka so a ce mana cewa wai uranium Niger wai laka ta fi shi daraja. Ko uranium ɗin Niger ya zamanto da cewa France tana sayan shi ne don ta taimaka mana, ta ba mu 'yan kuɗaɗe don mu bai ma'aikata. Suna ba uranium suka ci ba uranium ne mai inganci ba. To ashe ko da muka ga France ta tana ciya tana son duk wani, tana son Niger ta aza mata tsarin da zamanto take so ta bi don a yi ta tare ita. Wato ganin ta Niger kenan yanzu ba zancen ma a ta gayyato wasu ƙasashe daga waje na su zaka su exploiter uranium in Niger ba. Niger yanzu tana da société bi wanda na cikin gida ne nata, da wadda aka ce ma Tsumko da Mamiko. Ina ganin wannan ga société an yi su, an ƙirƙire su ne 2024 in ban manta ba. Wayan ga société da kuke ganin biyun, société ne wayanda ya zama to suna nan za su fara aiki cikin région Agadez inda adda uranium, wato wajen Arlit. Aka ce permis na abin ga shi na Inzawa, permis guda na Mamiko Madawa Madawalai. Eh, kun san sunan ne ya zamanto da cewa sunan nan mutane suna duk abin da kuka gani ta to suna ne ya zamanto da cewa akwai tarihi a cikin sunan. Voilà. An ga Tsumko da Mamiko ga da kuke ganin, to abin da ya zamanto ga wannan su za su nuna identité mu kuwa. Ina fatan kun fahimta. Voilà. Duka dai cikin inda za a gina shi duka cikin région d'Agadez ne. Wanga société za su fara gina uranium, wato gwamnati ta ba su permis na gina shi. Kuma société inda abin ne zamanto na jin daɗi na Niger ne, ba na wata ƙasa ne, société na Niger ne. To tun da ya zamanto muke da zamanto société mu yanzu, wata rana a ce zamanto muna sarrafa abinmu da kanmu cikin ƙasa, muna wani ƙere-ƙere da shi. Duk da ya zamanto kun ga wani wata nouvelle ma ba a faɗinta, sai dai mu gane ta ta faɗo saboda makiya. Ba mu san ma ake ciki a côté uranium nan. Sai kun san baba ya ce côté uranium nan mu daina ma yawancin cewa muna son wani bayani akan shi. Ina fatan kun fahimta. Wannan bidiyon ku yi liking, ku yi partage. Akwai wanda muke son su gane shi. Kun gane? Akwai wanda muke son su gane shi. In su gani ba su jin daɗi. Aka ce soji baya gyara ƙasa. Ja mutanen sun jima suna yaudarar mu. Soji suka ce baya gyara ƙasa, soja ba sa gyara ƙasa. Awo. To saboda sun kenan idan soja ya kama su ba su rarrabu. Kawai shine hujjar su. Abin da na hango kenan. Eh, lalle baba a sa su a duhu. In ba ku manta ba, trois réacteurs wanda ke aiki da makamin abin ganga uranium na France sun tsaye da aiki 13 wai 13 an tsaye an ci su, babu uranium stock inda an kai shekara shekaru aka ajiye a Canada, ana cako ina ke ajiye shi da sauran ko garuruwan su ya ida dan uranium ya ida. To dole suna son su dawo da Niger da ƙarfi daji. To Allah ubangiji shi kama mana, Allah ya tsare mu da wanga munafukai. Niger dai ta ɗauko hanyar ci gaba. Wanga gwamnati wanda duk ke cikin wannan tafiya ma hausan ci gaba, Allah ubangiji ya ƙara dafa musu. Munafukai daga ciki Allah ya san da su, Allah ya shirye su in ma shirya na wanda ba shirya Allah ban yi baskace musu. Dan yanzu dan Niger il a trop souffert, mun sha wahala ta yau daban ta gobe daban, ka ga wahala gida kuma ka ga wahala in ka ta ƙasashen waje.
Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa musulmi, na muku fata alkhairi, fata ana cikin koshin lafiya. Barkamu da wannan yini na Asabar. Alherin da ke cikin wannan yini, Allah mai rahama mai jin kai sa da dukkan alkhairin da ke ciki. Akasin haka, Allah shi kare mu da karewar shi, albarka Annabi da Alkur'ani. Ina lokacin musulman duniya fatan alkhairi, fata ana cikin koshin lafiya. To masha Allah, kamar yadda kuke ga wannan bidiyo na dora muku, wannan a Niger ne za a fara sarrafa waya na kwamfutoci hadda da wayoyin salula a jamhuriyar Niger. Insha Allah kuma abubuwa za su zo da sauƙi a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Abubuwan da suke cewa kamar Bature da ke cewa la vie à mieux, nesa ta matso kusa. Abinda muke jin labarin shi a can nesa, yanzu gashi nan kuma Allah ke ta kawo shi kusa da kusa kuma da kusa kusa kuma da kusa kusa da mu kenan. To masha Allah, abubuwan da kera su ne ake kama su muna sayan su da tsada, masu sauƙin ba sayan mu ne da muke so. To albishirin ku 'yan Nijar, komi zai zo ƙarshe kuma komi zai zo kusa da ku. Insha Allah za mu samu sauƙin wayoyi da kwamfutoci a jamhuriyar Nijar bi iznillah, kamar yadda kuke ga wannan inda ake buga wannan kamfani na haɗa wayoyi na wayar salula ta hannu da abubuwan kwamfutoci. Insha Allah muna ma gwamnatin wannan tamu mai albarka, gwamnatin Janar Abdurrahman Tchiani da gungun sojojin mu gabaki ɗaya na jamhuriyar Nijar da CNSP, wanda suka samar da abubuwan da babu su a wannan ƙasa tamu, da ci gaba da muke samu a cikin wannan ƙasa tamu, da kamfanoni da ake ta buɗe a cikin wannan ƙasa mai albarka. Nijar ba mu da kamfani zuwan Abdurrahman Tchiani da gwamnatinsu na sojoji gabaki ɗaya, ba mu da kamfanoni wanda 'yan ƙasa za su samu aiki. A yau fa, a yau labarin ya sha bambam, ba haka ba. Nijar tana neman cikin yadda za ta yi ta ga ta samar da abubuwa na ci gaba a cikin wannan ƙasa mai albarka. Haka gwamnatin tana ƙara baza capacity nta a cikin wannan tafiya. Kamar yadda kuke gani, zan ɗora muku shi ma wani bidiyon ne na daban inda wannan gwamnati mai albarka za ta samar da wuta ta lantarki wanda zai ba Nijar ɗin ƙara sabon lumfashi, megawatt 200, kamar yadda kuke gani a wannan bidiyo da zan ɗora muku. Insha Allah Nijar kin tamu tana ƙara tashi, tana ƙara haɓaka, tana so ta ƙara ciki, tana cikin yunkurin tsayawa da ƙafafunta a wannan nafiya ta yammacin Afirka insha Allah. Vive le Niger, vive le CNSP. Sannan abubuwa da yawa suna ta ƙara faruwa na alkhairi a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Bayan wannan abubuwa da kuke gani, akwai abubuwa da yawa insha Allah za mu riƙa ɗauko muku su, muna kawo muna sa muku ciki a wannan tafiya insha Allah, wanda zai nishaɗantar da ku, wanda za ku san cewa gwamnatin tamu mai albarka ta zo da ƙarfinta kuma ta zo da niyya a yi, kuma shi ne wannan yin ne ke ƙara tabbatar wa cewa 'yan ƙasa gwamnatin Janar Abdurrahman Tchiani ba ta zo da wasa ba, ta zo gwada abubuwa na ci gaban ƙasa da ci gaban 'yan ƙasa da tsayawa da ƙahunmu maimakon ƙoƙon bara. Janar ya ce ba zai taɓa mantawa ba da BBC da suke cewa Nijar mai ƙoƙon bara. Wannan abin yana ba Janar takaici da wasu abubuwa wanda sai ɗan ƙasa ne zai iya kishin abin da ake faɗi. Wannan abu ba ƙaramin cin mutunci ba ne, ba ƙaramin wulaƙanci ba ne, Nijar mai ƙoƙon bara. Alhali kuma muna da abin da ya hana mu bara, ba a sallama ba, bai tabbata ba ne a hannunmu. To Janar ya zo, kuma gwamnatin CNSP sun zo. Wannan abubuwa da ake cewa mu mai ƙoƙon bara ne zai zama labari insha Allah, ko kuma daman ya ma zama labari a wannan tahiyar da muke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayi partager wannan abubuwa guda biyu da na kawo muku. Za mu riƙa zakulo muku su abubuwa kaɗan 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 wanda za ku tabbatar da cewa gwamnati fa tana yi. Ba faɗa ba ne ake wa. A in muka kawo muku abu ana cikin yi ne, ko kuma abubuwan sun zo yin ne za a yi. Ba mun zan mu kawo muku abu ne wanda ba ana yi ba, wanda ya sha bambam ba insha Allah. Ayi partager, ina muku fata alheri. Bidiyon na wurin mutane ne, duk da wannan ma dai muna cikin mutane ce ya kamata wannan abu mai albarka, mai alheri, wanda zai sa mu ji daɗi mu Nijar, dole ne mu kawo shi ko a cikin ina ne ake wani abubuwan, insha Allah za mu kawo muku. Ayi partager, a yi mana fatan alheri a ƙasarmu. Allah ƙara mu arziki mai albarka, Allah ƙara ɗaukaka ƙasarmu. Kwanakin bayan mutane suna cewa me ake yi a Nijar, menene ake yi Nijar? Kullum muna magana sai Nijar kaza, Nijar kaza. Ku kwantar da hankalinku, Sai mun ba su labari insha Allah. Akwai labarin son ka muku dangane da ƙasar Faransa da take so ta dawo. Insha Allah nan zuwa ɗan lokaci kaɗan zan ka muku labarin kuma da murtanin da Nijar ta maida ma ƙasar Faransa. Insha Allah ina muku fata alheri, Allah tabbatar mu da alheri.